Hadisi duk atanin da Alhamis ana gitta ayyukan ƙwarai da miyagu da mutane. Allah na gafarta ma duk mutumin da ke la shirku billahi shay'an. Duk wanda bai shirka, attanin da Alhamis Allah na gafarta musu. Idan sa ga mutane na son azumin attanin da Alhamis, saboda ranar nan aka gitta ayyuka. Allah ce duk na gafarta musu. Manzo Allah ce amma illa imra'an kana bainahu wa bain akhi shahada, sai mutumin da akwai kiyayya tsakani ne da dan uwa ne. Fa yaqulu, Allah ce udruku hadani, waɗanga bi ku ƙyale su hatta tsalha, sai in sun yi sulhu sun gyara, ku ƙyale su a gani. To wannan yana nuna akwai matsala ga mutumin da ya yadda attanin tattago bai shirya da dan uwa ba. Akwai matsala ga mutumin da ya yadda Alhamis tattago bai shirya da dan uwa ba, yana gaba. In mun gari ba, an samu kwana uku uku tsakani attanin. In mutum ya fara gaba da mutum Juma'a, Asibit, Lahadi, to shi shirya don gobe attanin za yi. In ya kai attanin bai shirya ba, yana cikin wannan Allah bai gafarta ba. In mutum ya fara gaba da wani Talata, Laraba, shi shirya kayan Alhamis. In ya kai Alhamis yana cikin wanda Allah bai gafarta ba. Kaga an yi biyu kenan ko, attanin da Alhamis. Kaga gaba dai ba ta wuce kwana 3. Amma wai kaga wani wai ya shekara bai magana da musulmi mai la ilaha illallah. Inna kudan shi ana da an munafiki, Allah baka gaba da shi, baka magana da shi. Amma mutum musulmi na ƙwarai, dan uwanka, makwabcinka, ko kaga wata bata magana da ƴan uwarta ko kishiyarta, ko cikin gida ka cimma wangana magana da wanga, wangana gaba da wanga, to duk addinin musulunci ana. To Allah ai ƙoƙari a gyara saboda a samu rahama Allah, saboda baka san da mutuwa za ta taho ba, baki san da mutuwa za ta taho. Kaga wani saboda kiyayyar fatin siyasa PDP da bai magana da wani, sai ya ce wallahi ni tun waccan tenuwa abban magana da shi. Ka bari ka zo ka faɗa ma Allah haka tenuwa ba nan ka zo ka ce ma Allah APC da PDP ta, wallahi duk ba ta hana ka shaka shi. Don nan ko shugaban APC da PDP na bisi da bisi ya kai. Sannan wallahi shugabannin ga 'yan siyasar ka, kai da ɗan APC da PDP ba ku magana da su, Allah ya san za ka ga son haɗe ɗaura aure, za ka ga son haɗe jana'iza, za ka ga son haɗe wata lalura, an taɓe an yi me, sai kun dawo gida kana kan shekara 4 baka magana da wani don ba ku ci mulki ba, ko baka magana da wani don ko ada mulki. Alhali da wangare bai ci mulki ba da mai mulki, su in su haɗu suna assalamu alaikum, kuma suna waya, sannan suna wata mu'amala ta daban. Wato ku an wawaye. Tsakaninka da Allah ka faɗa mini sanata ko gwamnan da ba su magana da junansu. Faɗa mini Sokoto, ka dawo ka fara magana Sokoto. Faɗa mini shugabannin mulkin Sokoto da ba su magana da junansu. Ko ba ya kata nan ba? Da Alu, da Babarawa, da Aminu, da Manir Ɗanya, da Ahmed Aliyu, ba su da masu mulki ba. Misali waɗanda suka yi gwamnoni ko da sauransu, to duk ka gangame su gaba ɗaya, faɗa min mai gaba da wani. Faɗa min mai gaba da wani. Duk suna zuwa jana'izoji da ɗaurin aure, kuma su haɗe, kuma a gaisa, kuma kaga ayi kus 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 kus. Ko ba yi? To ashe in ka diba, amma in lokacin siyasa ya tashi, kowa suna tadda jiyoji yayi abin da ya kai. Kaga da ko shi wani abin da ya kawo ga wani. To amma gaba ba su yi ta ba. Kai ma ka kai gaba. In an tashi duk rigimar da za ka kai rigima, ka kawo runwar shi yau ga fatinka. Duk rigimar da za ka tashi ka nuna wanda kaka so ya kai. Amma gaba ka wayi gari ka kwan uku ba ka magana da mai la ilaha illallah, balle shekara, balle kaza, har tenuwa ta kewayo, wai ka rantse da Allah ba ka koma magana da wani har a gaba tenuwa, kai dan siyasa. To wannan gaskiya musulmi da musulmi a nisanci wannan. Na'am. Saboda hakan ga wa an Abi Girashin wa an Jabirin kala ko sami'tu Rasulullahi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa inna shaytana, haqiqa shaytan, qad ais an yi abu da kul musalluna fi jaziratil arabi, ya ɗebe tsammanin masu sallah a cikin tsibirin Larabawa su bauta mai, walakin fit shi bai da ya ce amma a hada hada tsakanin su, a kawo kiyayya. Duk wanda shaidan ya ga alamun wani fa bai bi ni ba, sai ce bari in samu kiyayya da wani in huta dan na samu sa'a. Allah ya kare mu.